Gaskiya yau ina ganin zan kai kwana 4 zuwa kwana 5 ban iya yin bacci ba gaskiya. Kuma wannan bidiyon ina yin shi ne saboda mutanen Unguwar Kanawa gabaki ɗayansu. Mutanen Unguwar Kana, ban cire kowa ba, wallahi ban cire kowa ba, daga manyan mu har zuwa 'yan siyasa mu, manyan sojojin mu da waɗanda suke faɗa a ji. Wallahi, wallahi ba mu yafe muku ba wallahi. Issue na Abbas Haruna, ba wanda bai san da maganan nan ba. Mutane da yawa sun san da maganan nan, amma kowa ya kama bakin shi ya shiru. Sai yanzu da maganan ya fito, kowa ya zo yana maganan banza da wofi. Akwai waɗanda za su faɗa a ji, akwai waɗanda suka isa a fito da Haruna shekara 6, saboda yaron nan bai da uba, bai da uwa a unguwan nan, ba wanda zai iya mishi. Na rantse da Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, ban taɓa sanin Haruna yana kulle ba sai sati 2 da ya wuce. Ƙanina Gaddafi ya kira ni, muna zaune, muna ma tafiya da shi a mota, shine yake gaya min cewa na san cewa akwai Haruna na gidan su Shoti da aka kulle shi. Ban taɓa sani ba. Yayye mun kwatancin yaron, ban gane shi ba. Na ce, "To me aka yi akan maganan nan?" Mutane suka yi, ya ce min wallahi ba wanda ya san, mutane sun sani amma an bar magana haka nan kurum, not knowing da matan yaron nan tana nan tana ta wahala for 6 years. Yaro yana nan ana torturing nashi a gadurun for 6 years. Akan me? Akan ya je yayi sallah. Kuma kowa ya riga ya san cewa su Navy suna da wani abu, ko da waye ne yake magana, idan zai ce "Request sir", ko da general ne yake magana, za su ce "Request sir", kuma sai ya tsaya ya saurare su, ba don komai ba, sai ya tsaya ya saurare su. But amma me kun yi neglecting? Kowa ya sani, ya yi shiru saboda ba 'ya'yanku ba ne. To yanzu ga maganan ya kai ya fito, tsitsi ne ma 'yan unguwar Kanawa ake yi, ana cewa wani irin unguwa ne wannan. Sai sa duk wani wanda yake zaune a unguwar Kana, zaka ji ana cewa in kai arziki kai ƙoƙari ka bar unguwan nan, ba don saboda kuma saboda unguwan nan ba unguwa ba ne. Kowa kan shi ya sani, daga shi sai 'ya'yan shi ya sani. To Allah ya wadarar da irin wannan halin, Allah ya wadarar da irin wa'annan unguwan, wallahi tallahi. Kuma shi kuma MS Adamun da yi wannan abu, an ce dan unguwan Dosa ne. To ya sani cewa yaran unguwa Kana, matasa unguwa Kana ba za su bar abin nan ya tafi haka ba. Ba za mu taɓa bari abin nan ya tafi haka ba, insha Allah. Ba za mu zauna mu roƙi Allah, mu gaya ma Allah matsalar mu, kuma ya san cewa insha Allah ƙarshen shi ba za ta yi kyau ba. Ƙarshen shi ba za ta taɓa yin kyau ba da yardan Allah, kuma ba zai taɓa ganin mai kyau ba. Kai har 'ya'yan shi ma wallahi duk sai sun zama mazinata in Allah ya yarda. In ɗan namiji yake da shi, wallahi sai ya zama ɗan fashi da yardan Allah. Kuma ina roƙon Allah, mutane ku taimake ni ku yi sharing video nan ya je har kunnen shi, don ko matan shi ya kwanta da shi, shekara 6 da ya isa ce ya ƙyale yaron nan. Ko dan shi ya kashe, shekara 6 ya isa ce ya ƙyale yaron nan. Kuma jiyan da matan take magana take kuka, ba roƙan shi da ba a yi ba. Kai Allah ne? Don kutumar ubanka, kai Allah ne? Kai Allah ne? Waye kai? To don ubanka kakka saki yaron, ka bar shi ya mutu a gadurun din, duk da amma magana. Ko kuma manya na unguwar Kanawa, Allah ya muku abinda kuke kallo, wanda kun san kuna da ƙarfi ku yi, kuka yi, kuma Allah zai muku insha Allah sakayya. Wallahi sai kun gan shi a duniya kafin ku tafi. Kai man Allah da sai ka wulaƙanta tun a duniya kafin ka koma ga Allah. Kakin banza, kakin wofi. Da yawa sun sa kakin. Ina su wa Dan Juma? Ina su Ibrahim Badamasi Babangida? Ina su Abdulsalam? Bu sa kakin nan ba. Ina suke yau a gidan sojan? Ina su Buratai? Bu sa kakin nan ba. When you were in the service, where were you? You are nobody, but your small opportunity you have, ka kama dan mutane ka je ka kulle. In ɗanka ne za ka yi mishi haka? In kaninka ne aka yi mai haka, za ka bar shi ya zauna har ya kai wannan tsawon lokacin? In a wani constitution ne ba mu soja dama ya aje soja without trial har na shekara 6? Ba court martial ba komai ba, babu a doka. Tsananin court martial shekara 1, shekara 2 an gama court martial na case na mutum. Balanta wannan ka kulle yaron mutane babu trial ba komai, ka kulle shi. To ka jira naka zai zo wallahi tun a duniya. Wallahi yanda yaron na yi hauka, bi iznillahi ta'ala sai ka yi hauka, ka yi yawo tsirara a cikin garin Kaduna, kuma kakin nan sai ka ajiye shi da yardan Allah. Wallahi za ka sa kakin nan kana yaga shi a cikin ofis, mutane na kallon ka, za a rasa wanda zai riƙe ka bi iznillahi ta'ala. Kuma ni ina roƙon Allah, ina roƙon ku jama'a, ku taimake ni ku yi sharing wannan bidiyon. Ban taɓa zuwa wurin ku na roƙe ku ku yi sharing mun wani abu ba sai yau. Ina roƙon ku ku yi share mun bidiyo na har ya je kunnen shi, don uwar babansa. Duk abin da zai ya daɗe bai yi ba. A taimake ni a mun sharing bidiyon nan.
Ku kuma mutanen Unguwa Kana, lokaci ya zo muku da ku sani cewa wannan yaron ba shi kaɗai ba ne. Akwai wani a Unguwa Kana, the same yaro a Unguwa Kana wanda ya karye, yana asibiti yau, ba a san inda yake ba. Matar shi tana nan tana kuka. Wai mu mutanen Unguwa Kana, me matsalar mu da ba za mu iya taimaka mu yan uwanmu ba? Muna da manya, muna da 'yan siyasa, muna da manyan sojoji, amma ya zama na banza. Manyan mu sun zama na banza na wofi. Sai mutum ya mutu a zo ana kiran mu zo mu kai gawa. To shikenan, daga yau in dai Anguwar Kana kake kai abin da ba shi bane, wallahi ko gawanka ma ba za a je ba. Balanta na ɗauki gawanka a gidanka. Yan uwanka da kai su kadai kake muwa, ka je ka ɗauki gawansu, su zo su ɗauki gawanka, je su birne ka. Za a bar su da kayan su insha Allahu Rabbi. Kai kuma, ita kuma matan Abbas, Abbas ne ko me sunanka, Haruna, Allah Ubangiji ya fitar mana da kai lafiya. Kai kuma matan shi, Allah ya baki haƙuri. Kuma insha Allah kin je inda za a share miki kukanki. Mu believing da Brekete Family, mu believing da Allah, kuma mu believing da shi zai bi miki haƙƙinki insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi. Nagode.